Siraɗin Rayuwa, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Washegari ba za ta shiga gidan Mai Martaba ba, don Fulani ta ba su hutu na sati guda. Kowacce ta je ta yi bincike ta kuma zo mata da labari mai daɗi kafin zagayowar satin. Tana zaune a faffaɗan tsakar gidanta tana ninke kayanta da jiya Bilkisu ta wanke mata su tas.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Kamar yadda yake yanzu ba ta da matsalar mai wanki, saboda Bilkisun duka ta haɗa har da warkin nata saboda kuɗin aikinta ya ƙara auki.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Sallamar Bilkisun ita ta sanya ɗaga kai tana duban ƙofar gami da amsa mata.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fuskar ta a washe kamar ko da yaushe tana faɗin, "Mai gado, ya na ganki haka da wuri?"
Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne. Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Ɗan ƙaramin murmushinta ta saki tana isa gefen tabarmar Umma Uwalan ta ɗan dosana.
da al'adu irin na wasu daga bara-gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Duk da sun ɗebi shekara kusan 3 tare, amma kullum Bilkisun kamar baƙuwa take a gidan, kasancewarta mutum ba mai saurin sabo ba. Umma Luban ta yi mitar ta yi ƙorafi kan ta dinga sakewa, amma har yanzu jiya yau. Ya na ganki tun lokaci bai ƙarasa ba? Ta sake tambayar ta. Yau ban je makaranta ba ne.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Ai ho, to ko da na je. Sai ta miƙe cikin ƙarfin hali tana ƙoƙarin kama aikinta, duk da cewa sam yau ɗin ba ta jin daɗin jikinta.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Kusan shi ne ma silar da ta sanya ba ta je makarantar ba yau, amma ta daure ta zo aikin saboda ba ta son ta yi wa albashinta gibi.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri-saki.
Umma Luba akwai kirki idan ta so, amma fa tana da ƙaunar dukiyarta.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Jifa-jifa tana ninkin tana duban Bilkisun. Yau shirin nata sai ta ga ya sake yawa, amma ta san ko da ta tambaye ta, ba gaya mata komai za ta yi ba.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
Mutum ce ita wadda ba ta iya buɗe baki ta faɗi matsalarta, duk da tana tsammanin ko ma meye ba ya rasa matsala da yanayin da suke ciki a gidansu, tunda kusan Umma Luban ta san komai, duk da Bilkisun ba ta taɓa buɗe bakinta ta gaya mata ba.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Kasancewar Umma Luban mutum ce mai ɗan shige-shige da kuma jama'a ya sa ta san komai.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla.
Tana zaune dai a wajen tana karantar Bilkisun.
Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Gabanta ya faɗi sanda Bilkisun ke rataye hijabinta saman igiyar shanyar da ke tsakar gidan da niyyar ɗaura alwala.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Gashinta mai tsawon santsi da sulɓi ya bayyana tun daga gaban goshinta zuwa gadon bayanta. Kamar ta san tana kallonta, ta yi hanzarin janyo ɗankwalinta mai santsi da ke niyyar zamewa, ta sake ɗaure shi saman kanta.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Haka nan Umma Luban ta samu kanta da ƙarewa halittar Bilkisun kallo. Tabbas wannan duk inda ake neman mace ta cika mace, kuma ko da Fulani Aisha na kaiwa ita, na tabbatar za ta yi mata ɗari bisa ɗari.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Banda rama da ke jikinta ma, da Allah ne ya san yadda za a yi da cikarta. Wannan ta yi, kuma na san za ta ja hankalin Yarima Aziz. Haka Umma Luban ta samu kanta da nazartar yanayin halittar da kuma halayyar Bilkisun har ta kammala duka ayyukanta. Ta yi mata sallama za ta wuce. Sai ta ɗiba kusan rabin abincin da ta dafa ta ce ta tafi da shi su ci, ita da ƙannenta. Ba ta ƙi ba, don ba ta da tabbaci ko yaƙinin abin da za su ci idan ta koma, don hatta da amaryar gidan mai ƙyallin goshi sai da suka haura da baban nasu.
Dukkan matar da ya aura, takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama. Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu.
Da alama hantsi ya soma duban ludayi, sa'an nan zani ya soma sanin mazaunai. Saura kaɗan ita ma ta bi sahu. Dukkan alamu. Hannu biyu-biyu ta saka ta amsa ta yi mata godiya kana ta wuce.
Yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Tana jin Hamza yana kiranta amma ta ƙi ta tsaya. Bakinta cike da addu'ar kada Allah ya sa ta cimma babanta bare ya ji aiken da zai jero ya tilasta mata ta fita ta saurare shi.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Don a yadda take jin kanta ɗin nan a yanzu kwanciya kawai take buƙata, ko abincin bai gabanta.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Tana ba su flask ɗin kuwa ta maida haƙarƙarinta ta kwanta.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Duka sai yaran suka damu, suka dinga tambayar ta abin da ke damunta. Cikin ƙarfin hali ta yi musu dabara ta ce gajiya ta yi, su ci abinci maza su ma su kwanta.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Ranar kusan kwana Umma Luba ta yi tana auna dukkan matakai da sharuɗɗan amsar macen da za su kawo da Fulani Aisha ta gindaya musu, da yanayin halin rayuwar da Bilkisu take ciki.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta. Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Duk ta inda ta auna, sai ta ga Bilkisun ta hau ma'aunin, cif da cif, ba ta ga gibi ko ta ina ba.
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa, ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Can ƙarshen dare daga ƙarshe ta yanke shawarar fara tunkarar Bilkisun da maganar, don harkar za ta fi kyau a ce yarinyar ta san komai, kuma ta yi amanna babu yarinyar da za a yi wannan tayin tana cikin halin rayuwa irin na Bilkisun da za ta ƙi amsar wannan gwaggwaɓan tayin.
Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne. Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri-sakinsa, a gaban idanunta yake yi. Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Duk yadda ta so ta yi wa Bilkisun maganar, amma dole ta haƙura har tsawon kwana 2, saboda ciwon dai sai da ya sanya Bilkisun ta kwana biyun ba ta fita ba, duk ƙaunarta da aikinta da kuma makaranta, amma dole haka ta haƙura.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan, ita ce Maimunatu. Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta. Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Sai ƙannenta ta tura wa Umma Luban suka shaida mata ba ta da lafiya.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
A kwanakin kuwa ta ji jiki sosai, rama ta yi ƙwarai.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi, duk da mugun halayyarsa.
Umma Luban ta yi amfani da wannan damar ta dinga aiko mata da dafaffen abinci mai yawa wanda ta san zai ishe su ita da ƙannenta.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi, duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Sosai hakan ya yi wa Bilkisun daɗi, ya kuma rage mata raɗaɗin ciwonta. Ko ba komai tana samun salama cikin ranta idan ta ɗaga idanu ta ga ƙannenta suna da abincin da za su ci.
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
A kwana A kwana na uku ta sake ƙwarara jikinta don zuwa ta ci gaba da aikinta, don tana lissafe da kwanakin da bata je ba.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Haka nan ta shirya ta fito.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki.
Ta samu babanta a tsakar gida ta gaida shi ta wuce. Ajiyar zuciya ta saki.
Kamilin mutum mai nagartar halayya.
Tsawon kwanakin bata samu arzikin farasitamol ko na ₦5 ba daga wajen mahaifinta ba.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin, ya ɗauki Maimunatu ya ba shi.
Hasali ma ciwo kanshi bai san tana yi ba.
Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Wannan kuwa ba wai wani baƙon abu ba ne a wajenta, kusan hakan tasu rayuwar take.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
A'a, Maigado, kin warke ne da kika iya fitowa? Umma Luba ta faɗa cikin nuna tsantsar kulawa.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Duk da babu wata matsala da ta taɓa ratsa tsakaninta da Umma Luba saboda tsantsaninta da kiyayewar da take yi, amma ta yi mamakin yadda yau kulawar ta ninka ta baya ta zama ta musamman.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Eh, na ji ƙarfin jikina ne shi ya sa na fito.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Ai da kin bari kin sake jin dama-dama. Babu komai Umma.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Allah to ya ƙara sauƙi, ya ƙara lafiya.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Amin amin. Amma dai kin je asibiti ne ko?
Iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Murmushi kawai ta yi mata ba tare da ta amsa ta ba. Hakan ya bai wa Umma Luban amsarta.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Sai ta kama haɓa tana dubanta. Kai Maigado, Allah ya fidda ku cikin wannan halin rayuwar.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Allah ya kawo miki agaji, ya ɗanɗakishe ki da miji da zai zama silar fitarki daga ƙuncin da kike ciki ke da 'yan uwanki.
Yakan ce, duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Ki huta su ma su huta.
Wallahi da ba ka kai war haka tare da ita ba.
Ki yi aiki daidai gwargwado yadda za ki iya kin ji?
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Allah ya ba ki lafiya. Ke abar tausayi ce Bilkisu, ta ƙarashe faɗa cikin nuna jajjaɓi. Ita kanta Bilkisun ta ji maganganun har tsakiyar zuciyarta.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Ta ji zuciyarta ta karye sosai, har hawaye yana shirin zubo mata.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Ta danne zuciyarta ta soma aikinta a hankali kuma a nutse yadda ba za ta jigata ba.
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Kamar kowanne lokaci, duk sanda ta gama aikinta gida take tafiya, ko da ƙarfe nawa ne.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take. Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Ta ƙaraso ta samu Umma Luban cikin falonta.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Tana zaune ta ƙura wa TV ɗinta a gaba ido tana kallo. A zahiri kallo take, amma a baɗini tana tsara yadda za ta tunkari Bilkisu da maganar ne, har ta fahimtar da ita ta kuma amince.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta. Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Au, kin gama kenan?
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata.
Ai da kin tsaya.
Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Albashinki nake son biyan ki, kuma ina so mu yi magana da ke.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Ta faɗa tana miƙewa daga kwanciyar da take. Ta janyo jakarta wacce ba ta rabo da ita a kunkurinta ta zuge, tamkar an yi wa Bilkisun rahama haka ta ji, don sam ba ta tsammaci samun albashinta a yanzu ba.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki. Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
Idan ta samu ma, to nan da kwanaki 7 ko 10 masu zuwa ne a lissafinta.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Kuɗaɗe ta lissafo ta miƙa mata.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Sai dai tun kafin ta kai ga karɓa, ta san cewa kuɗin kamar sun fi adadin albashinta.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Karɓa ta yi, ta cire kuɗinta, kanan ta miƙa wa Umma Luba sauran.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Kuɗin sun haura, na ɗauki nawa. Kai ta girgiza. Babu komai Bilkisu, ki riƙe duka. Juya kuɗin ta yi, fuskarta cike fal da mamaki.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu. Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin.
Aƙalla kuɗin sun doshi dubu 10 har da albashinta.
Sai ta ji dana sanin bata aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Mamakinta ya kasa ɓoyuwa. Ta ɗaga idanu tana duban Umma Luba, sai ta yi mata murmushi, kanan ta gyara zama.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Wannan ba komai ba ne Maigado. Nan gaba kaɗan wala'alla ke za ki dinga kyautar kamar su, ko ma sama da su. Wataƙila nan da wani ɗan lokaci kaɗan, ire-iren waɗannan kuɗaɗen canji ne a wajenki, ba wai kuɗi ba.
Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba
Amma duka hakan za ta faru ne idan da amincewarki da kuma yardarki.
Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gaf yake, tilas ta tattara ta haƙura.
Gaba ɗaya kamar ta sanya zare da allura ta ɗinke ƙwaƙwalwar Bilkisun tsaf haka ta ji.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelar ganin Bilkisu.
Ba ta gane komai daga cikin maganar da take gaya mata ba. Sai ta samu kanta da zuba wa Umma Luban idanu ƙur, kamar za ta samu amsar tambayar ta ne saman fuskarta.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Karo na farko kenan tun sanda suke tare.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Kar ki damu Maigado, yanzu zan miki bayani, cewar Umma Luba tana sake matsowa daura da Bilkisun gami da tattara hankalinta waje guda.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Maigado, wata dama ce ta samu, wanda iya hangena da hasashena babu wacce ta dace da samun wannan damar sai ke, saboda dama ce da za ta fidda ki daga ƙangin da kike ciki.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Ke da duk wani wanda ya jiɓance ki. Za ki rayu irin rayuwa ta gata ke da 'yan uwanki, har da mahaifinki.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Za ki yi arzikin da babu lallai talauci ya sake raɓar ki. Maigado, ana nema wa Yarima ɗan Sarki Abdallah Mu'az Sarkin Kaisa yarinyar da zai aura.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Haka nan gabanta ya yi mummunar faɗuwa.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Ta dubi Umma Luba kafin ta ɗauke kai. Cikin zuciyarta tana mamakin to ita ɗin meye nata a ciki?
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Wannan ai sam ba maganarta ba ce ba, ba ma abin da ya shafe ta ba ne bare ta shiga ciki.
Haka tana ji tana gani ta haƙura, sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara goma sha biyar.
Meye ma alaƙarta da maganar da har za ta zama silar samun sassauci cikin rayuwarta? A hankali cikin sassanyen murya ta ce, Allah ya bashi ya kuma tabbatar da alkhairi.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Sai ta motsa da alamun tashi za ta yi. Da hanzari ta tsaida ta. Ai duka maganar taki ce.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu, sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Sai ta kuma dubanta cikin rashin fahimta. Eh Bilkisu, don babu wacce ta dace ta cancanta ta samu wannan damar kamar ke. Za ki auri Abdulaziz Abdallah na tsawon shekarun da zai yi a ƙasar da yake karatu.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Aure ne wanda za a yi shi bisa amincewarki da ta mahaifanki, kuma za a ɗaura auren ne
Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
da sanayyar ƙididdiggun mutane. Ya yi shige da auren sirri saboda ba kowa ake son ya sani ba.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Faɗin irin alkhairin da za ki samu daga lokacin da kika amince zuwa rabuwarku.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Irin sallamar da za a yi miki ma ɓata baki ne.
A sannan
Ina da imani da yaƙinin za ki samu abin da zai sauya rayuwarki ke duka da 'yan uwanki, mahaifinki da ma wanda kike so kika kuma zaɓa.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa. Ta gane ranar Anty Zuhuriyya saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja
Ke hatta ni ɗin nan na tabbatar da cewa na gama na gama warkewa Maigado ta silarki idan kin so. Cak ƙwaƙwalwarta ta tsaya da aiki na wucin gadi.
ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Komai ya yi mata dip tamkar ƙwaƙwalwar tata ba ta taɓa wani aiki ba.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Ta daina fahimtar komai sai maganganun Umma Luba da ke mata amsa-kuwwa cikin kunnuwanta.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Sun daɗe suna maimaita kansu kafin ta soma fahimtar abin da take son gaya mata.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ta je ta ba da fansar kanta da budurcinta wa Yariman ƙasar Kaisa na tsawon shekara ɗaya.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
A dunƙule idan ta fahimta kamar hakan Umma Luba take nufi ko? Ta jefi kanta da tambayar.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Sai ta ɗaga idanunta da suke walainiya ta zuba wa Umma Luba su. Shin ta san ma'anar abin da take faɗa kuwa? Anya hankalinta ɗaya? A cikin hayyacinta ma take?
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Ba ta ga alamun wasa saman fuskarta ba, face tsantsar gaskiya da son isar da saƙo.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
Bare ta ce wasa take mata. Karon farko da ta motsa leɓɓanta.
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Ban gane ba Umma, ban gane abin da kike nufi ba. Murmushi ta sakar mata, dukka bisa ƙoƙarinta na kwantar mata da hankali.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Kin gane mai gado, sai dai ki ce min kin ruɗe. Kuma tabbas ko ma wace ce ba za ta zaci samun irin wannan damar ba ta same ta
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba.
a sama, dole ruɗani ya shige ta. Ki je ki yi tunani kawai nan da jibi.
Saboda kwanaki 5 ya rage mana mu je mu kai duk wadda muka samu.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Wani abu ya tsaya mata iya wuya. Ta fahimta, ta kuma fuskanta.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Wato baza su aka yi su yi farautar yara marasa galihu irinta.
Duka-duka albashin nata 2,500 ne. Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
Musamman idan aka yi katari da masoya abin duniya.
To masu sauraro, bari mu.